Ga labaran yadda muka same su, musoma da wannan labari daga tarayyar Najeriya, inda akalla mayaƙan sa kai 12 ne suka rasa rayukansu yayin wata aron gama da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ko da yake sun yi nasarar kashe ɓata gari kimanin 50. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa 'yan sa kan sun yi ƙoƙarin daƙile yunkurin 'yan bindigar na farmakar wasu ƙauyuka a jihar Sokoto da arewacin Najeriya a Lahadin da ta gabata, wanda ya kai ga mummunar arangamar. Yankunan arewa maso yammaci da tsakiyar Najeriya na ganin hare-haren 'yan bindiga da ke kai hari tare da sace mutane don neman fansa. 'Yan sa kan, waɗanda bayanai ke cewa an kwaso su ne daga yankin arewa maso gabashin Najeriya don yakar matsalar ta 'yan bindiga a jihohin na arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya, bayan da suka shafe shekaru 14 suna yaƙi da mayaƙan Boko Haram. A zantawarsu da AFP, jagoran 'yan sa kan Baba Kolo ya ce sun kashe 'yan bindigar akalla 50, ko da yake an kashe musu mutane 12. A cewar jagoran 'yan sa kan, galibi 'yan bindigar da suka kashe yaran rikakken dan fashin dajin nan ne Bello Turji, waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen kai wa ƙauyuka hare-hare tare da kisan tarin mutane, baya ga sata da kuma aikata fyaɗe.
A gaishe ki, Azima Bashir Aminu. Muna da Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta tabbatar da wata aika-aika da wasu 'yan bindiga suka yi da suka sace wasu matafiya akan hanyar jihar Kogi zuwa Abuja a babban birnin ƙasar kenan. 'Yan ta'addan dai sun yi awon gaba da mutane da dama waɗanda mafi akasarinsu 'yan kasuwa ne. Dr. Yahuza Getso masani ne kuma mai sharhi kan lamuran da suka jibanci tsaro a tarayyar Najeriya, ga sharhin da ya mana.
To, ni a guri na ɗauki wannan abu da ya faru na kwashe fasinjoji a mota biyu na mass transit a birnin hanyar, wato birnin tarayya Abuja zuwa Kogi, ko a ce daga Lokoja zuwa birnin tarayya Abuja, a matsayin wani abu wanda za mu kira shi masifa kuma fitina wanda muke roƙon Allah ya kawo mana ta. Amma a zahirin gaskiya akwai sakaci da kuma nuna halin ko in kula da rashin mai da hankali wajen a yi abin da ya kamata domin gudanar da ɗaukar mataki da abubuwa kamar guda biyar. Abu na farko, gazawar gwamnati akan wato tafiya kai tsaye domin murƙushe waɗannan masu aikata wannan ta'asa. Wato ko da yunƙuri ne a yi na lalle ana son a murƙushe su, wannan zai abin da ake ce wato a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Dole ne a zamanantar da aikin tsaro.
Dr. Yahuza Getso kenan, masani harkar tsaro a tarayyar Najeriya. Daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda wasu daga cikin 'yan kasuwa a jihar Maradi ke kokawa ganin ta yadda ake ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa da hauhawan farashin kayayyaki da kuma haraji na waɗannan kayayyaki da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Alhaji Saidu Garba mai fatauci a jihar ta Maradi yana mai cewa batun nuna ɓacin rai ko neman tara zaune tsaye daga 'yan kasuwan bai taso ba, al'amari ne da ya zama ruwan dare a gama duniya. Ga kaɗan daga cikin bayanin da ya mana.
Mun san ana cikin tsadar rayuwa, kowa ya sani, kuma ba Nijar bace kaɗai, da ƙasa ce. Amma nan mu hakikan komi ya tsada, komi ya tsada. To yanzu kasuwa kuma tsakaninmu da Najeriya ba sai an ga muku ba, wanda ya hana ta. Kasuwanci ne wanda in ya tsaya, Najeriya ta wala, Nijar ta wala. Sai da saida ne tsakaninmu da su, sai da saida ne, babu wani abu tsakaninmu da su banda wannan sai da saida. Kenan Nijar ta wahala, Najeriya ta wahala. To kuma Allah ya kawo sauƙin abin tunda dai aka ce an daga sai da yawan ga yanzu ba wanda ya zo ya ce ya hana a yi kasuwa ko wani abu. Suna shiga muna yi ko tun da aka ce are hanya, magana are hanya ce, ba wa magana wani abu, kuma ana shiga ana hitowa. Kuma yanzu kasuwanci ne ake na ilimi, a aika kuɗi a aiko kaya, ko su su aiko kuɗi nan a aika musu kaya, haka ake ta yi. Wanga abu da ake yi daɗin kowa ne, neman inci ne muke yi na ƙasa. Duk ɗan Nijar kin da kaga ya ce bai jin daɗin wanga abun, to ba ɗan Nijar ba ne, ba ɗan Nijar ba ne. Kin da misali kuna gani kuɗi ma ake haɗawa ana ba gwamnati, kuɗi ake haɗa, wanda baya da kuɗi ya haɗa kuɗi ya ba gwamnati. Kenan wannan duk maganganu na mutane, duk maganganu na banza.
Firaministan riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa birnin Brazzaville na ƙasar Congo, inda aka gudanar da taron koli na ƙungiyar tarayyar Afirka AU kenan kan ƙasar Libya a jiya kenan. Kasancewar da ta bai wakilan ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU kenan mamaki tun bayan da aka dakatar da ƙasar ta Nijar daga cibiyoyin wannan ƙungiya bayan juyin mulki da aka yi wa shugaban Muhammad Bazoum ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta shuɗe. A jamhuriyar Benin, kotun hukunta ayyukan da suka jibanci ta'addanci da yi wa tattalin arzikin ƙasar ta'annati, wato CRIET kenan, ta zartar da hukuncin ɗauri na shekaru 30 a gidan yari ga wani mutum mai shekaru 41 bayan samun sa da laifin aikata laifin fyaɗe ga Yarinya 'yar ƙasa da shekaru 13. Zaman kotun da ya gudana a birnin Porto Novo, babban birnin ƙasar, inda alƙali Mario Mitonu, mai gabatar da kara na musamman na wannan kotu, ya buƙaci ɗaurin shekaru 30 a gidan yari akan wannan mutumin wanda ya aikata fyaɗe. Yarinyar mai suna Merveille, mai shekaru 8 a lokacin lamarin, a yayin sauraron ƙarar ya musanta gaskiyar lamarin kafin likitoci su gabatar da shaida. Hakan kuma ya amsa cewa ya aikata laifi. Rahotanni daga gabashin Mali na nuni cewa mazauna birnin Menaka da kewayensa na rayuwa cikin kunci na ƙarancin kuma da kuma tsadar abinci, magunguna da man fetur, sakamakon ƙawanyar da ƙungiyoyin mayaka masu ikirarin jihadi da kuma na 'yan tawaye suka yi wa wannan yanki. Nura Ado Suleiman, gare ka.
Tun cikin watan Afrilun shekarar bara ne dai mayaƙan IS suka ƙwace iko da baki ɗayan yankunan da ke kewaye da birnin na Menaka, ciki har da hanyoyin da ke sada garin da jamhuriyar Nijar. Bayan wannan tashin hankali da aka gani ne kuma a ƙarshen watan Satumba mayaƙan ƙungiyar JNIM masu alaƙa da Alka'ida suka sanar da nasa matakin na datse hanyoyin shiga birnin na Menaka. Yayin da kuma a watan Disamba 'yan tawayen CSP da suka fice daga yarjejeniyar sulhun shekarar 2015 da gwamnatin Mali su ma suka sanar da kakaba nasu takunkuman kan garin. Wasu mazauna yankin sun ce tuni man fetur ya zama tamkar zinare bayan da farashinsa ya tashi daga ƙasa da kuɗin francs 1,000 zuwa sama da 4,000 kan kowace lita guda, yayin da farashin shinkafa ya ninka fiye da sau biyu. Kuncin tsadar rayuwar da yana ƙara yin muni ne la'akari da cewar yanzu haka mazauna garin na Menaka na karɓar bakuncin 'yan gudun hijira fiye da 45,000 waɗanda matsalolin tsaro suka tilasta wa gujewa muhallansu daga sassan Mali.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. 'Yan adawa a ƙasar Senegal sun zargi shugaban ƙasar Macky Sall da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar hawan kawara bayan da 'yan majalisar dokoki suka kada kuri'ar tsawaita wa'adin mulkinsa da watanni 10 a cikin daren jiya. To sai dai wannan ra'ayi ba ya takaita cewa tsakanin bai takaita cewa 'yan adawa bai tsaya ba kan 'yan adawa kaɗai, domin kwa hatta Mahmud Ibra Kane, daraktan yaɗa labarai na kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar jam'iyya mai mulki, na zargin shugaba Sall da shirya wa ɗan takararsu Amadu Ba zagon ƙasa. Gadi abin da ya shaida Radio Faransa International.
La seule vraie raison, c'est que le président de la République.
Babu wata hujja illa kawai shugaban ƙasa da kansa ya tabbatar da cewa matakin da ya ɗauka abu ne da ya saba wa kundin tsarin mulki. Kuma ya yi haka ne domin dawwama a kan karagar mulki. A can baya ya faɗa cewa ba zai tsaya takara karo na uku ba domin kare mutuncinsa, amma a yau ya manta da wannan alkawari. Shugaba Macky Sall ya tsara yadda zai tsawaita wa'adin mulkinsa. Abin da ya kamata a yi la'akari da shi a nan shine, a wancan karo shugaba Macky Sall ya ce ba zai tsaya takara ba ne saboda matsin lambar jama'a, amma a yau ya fito fili karara domin nuna wa duniya ko shi waye. Karara yake cewa ɗage ranar gudanar da zaɓen ba wani abu ba ne face makarkashiya don hana Firayim Minista Ahmadu Ba tsayawa takara, inda har suke cewa wai ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka shirya na nuni da cewa ba zai kai labari ba. Ta yaya ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a za ta iya kasancewa hujja domin ɗage ranar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa?
Ministan tsaron Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Jean Pierre Bemba ya ziyarci yankin Goma da ke gabacin ƙasar, inda 'yan tawaye da ake zargin cewa suna samun goyon bayan ƙasar Rwanda ke ci gaba da tafka ta'asa a wannan yankin. Bayan kammala ziyarar, ministan Jean Pierre Bemba ya alkawarin fatattakar 'yan tawayen da suka addabi yankin tsawon shekaru. Gadi abin da yake cewa.
Le Conseil de la Défense, après avoir entendu toutes les parties.
A matsayinmu na ma'aikatan tsaro, ya zama wajibi mu saurari kowane ɓangare, ciki har da manyan kwamandojin soji. Mun yi amfani da wannan damar ne domin isar da sako ga jama'ar da ke rayuwa a yankin. Mun ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin baiwa birnin Goma kariya. Muna da masaniya game da irin bayanan da ke da tayar da hankalin jama'a da ke yaɗuwa ta kafofin sada zumunta. Waɗannan abubuwa ne da ba su dace ba. Abu na biyu kuwa, yanzu haka akwai yankunan ƙasarmu da dama da ke ci gaba da kasancewa ƙarƙashin mamayar Rwanda. A nan ma muna kan ɗaukar matakai domin ƙwato waɗannan yankunan. Bisa umarnin shugaban ƙasar, dakarun ƙasarmu na ci gaba da aiki tukuru, duk da cewa ba kasafai muke fitowa fili mu bayyana irin nasarorin da muke samu ba. Amma ko shakka babu, abokan hamayya na fuskantar mummunan sakamako a fagen daga.
Ministan tsaron ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Jean Pierre Bemba.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake ziyartar ƙasar Masar da safiyar Talatan nan a wani ɓangare na tafiye-tafiye da yake yi na sasanta rikice-rikicen da ake fama da su a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da kuma neman goyon bayan tsagaita wuta a yankin da aka shafe tsawon lokaci ana gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Ga Abdulkadir Haladu ɗauke da ƙarin bayani.
Ziyarar ta Blinken dai a Masar, wadda ita ce ta biyar tun bayan ɓarkewar kazaman faɗan na Gaza, na zuwa ne kwana guda bayan ya tattauna da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman a birnin Riyadh, kuma ana sa ran zai gana da shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi. Ana kuma sa ran daga bisani zai ziyarci Qatar da Isra'ila domin nuna goyon bayansa ga yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a watan Janairu a birnin Paris. Ko da yake har yanzu Hamas da Isra'ila ba su rattaba hannu kan yarjejeniyar ba. Dakarun Isra'ila da haɗin gwiwar sojin sama da na ruwa sun yi ta gwabza ƙazaman faɗa a tsakiyar birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza, inda kuma nan ne mahaifar shugaba Yahya Sinwar, wadda tuni an maida gidaje da dama a yankin kwangwaye. Isra'ila ta zargi Sinwar da kitsa harin 7 ga watan Oktoban da ya yi sanadiyar rasa rayukan kusan mutum 1,160, waɗanda mafiya yawan su fararen hula ne.
Yau ake cika shekara guda da faruwar mummunar girgizar ƙasar nan da ta kashe mutane da yawan su ya kaura 53,000 a ƙasar Turkiya, baya ga wasu kusan 6,000 a Siriya. Shamsiya Haruna, gare ki.
Yayin taron makokin tunawa da zagayowar ranar, dubban mutane ne suka yi gangami a birnin Antakya mai dogon tarihi riƙe da alluna masu rubuce-rubucen sake jajantawa ga waɗanda ibtila'in ya ritsa da.